Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza gasar cin kofin Europa da kuma gasar cin kofin Conference ƙwarai da gaske. Za mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato which one did they even play? PAOK. Yeah, okay, let's go. Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar cin kofin Europa, mun san Manchester United ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta PAOK, inda ta doke ƙungiyar ta PAOK har da ci 2-0. Za mu dubi rawar da Amad Diallo na Manchester United ya taka. Dan a iya cewar shine ɗan wasan da ya mamaye wannan wasa kuma ba Manchester United nasara kai tsaye, tunda ƙwallayensa guda biyu su ne suka tabbatar da cewa United ta samu nasarar doke ƙungiyar ta PAOK har da ci 2-0. Za mu dubi wannan wasa kafin kuma daga bisani mu dangana gasar cin kofin Conference, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yi dukan wa na kama ta jajjage ƙungiyar ƙwallon kafa ta Noah a filin wasan ta na Stamford Bridge. Za mu dubi wannan kara, mu dubi rawar da Enzo Maresca tare da tawagar 'yan wasansa suka taka. Daga bisani ko bayan nan sai mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su. Birnin Barcelona, ba'asin da mai horaswa Hansi Flick ya bayar, musamman bayan dukan da suka yi ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙungiyar da suka tunkara Crvena Zvezda a gasar cin kofin zakaru. Za mu dubi bayanai a sansanin Real Madrid, tunda a nan kan kasan akwai tashin hankali ƙwarai da gaske. Abubuwa ba sa tafiya yadda magoya ba suke tsammani, wanda hakan yasa rahotanni suka fara safa da marwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Makomar Carlo Ancelotti, inganta tawagar 'yan wasa, shin menene abin da ake yunkuri na ganin an inganta tawagar Real Madrid din? Duk muna ɗauke da bayanai a cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni. Daga bisani za mu dangana sansanin Arsenal, inda bayani kan wato daraktan ta da ya fice daga ƙungiyar Edu yake karewa. Nan ma akwai bayanai ƙwarai da gaske da shirye-shiryen su na tukaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, duk a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattauna. A sansanin Liverpool, maimakon Mo Salah, sun mai da hankalinsu kan wani dan wasa ne da suke yunkurin inganta kontraginsa tare da sabunta shi. Ba Salah ba, ba Virgil van Dijk ba, kuma Trent Alexander-Arnold ba. Abin akwai mamaki a ciki ko? Za mu dangana ƙungiyar ta Liverpool, kuma za ka ji bayanai ƙwarai da gaske dangane da shin wane ne wannan dan wasa da ƙungiyar ta Liverpool take yunkurin inganta kontraginsa tare da sabunta shi domin ya zauna a ƙungiyar ya ci gaba da taka mata rawa. Kafin mu dangana sansanin Manchester United, dole mu mika saƙon godiya mutane daga sassa daban-daban, musamman magoya bayan Barcelona. Ɗalha bi sahun magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da sakonnin suka shigo daga sassa daban-daban bayan nasarar da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crvena Zvezda a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Amma ba wannan ba, rawar da magoya bayan Barcelona suka taka lokacin da muka ka bayani na cewar Nura Wailara na ƙungiyar ta Barcelona ba shi da lafiya na kwance, shi da kansa ya zo ya same ni ya bani cikakken bayani ga rawar da magoya bayan Barcelona suka taka na ɗan tallafi da suka bashi saboda wannan rashin lafiya da ya fama da shi. Na ce aka abin yake, ce min ƙwarai da gaske haka abin yake. Da ce to shikenan, zan taya ka godiya, dan wannan ba shi kaɗai aka yi ba, ƙwarai da gaske har da ni, ko in ce gaba ɗayan mu ma a daidai wannan lokaci. Haɗin kan ya burge ni ƙwarai da gaske, dan na san cewa dama tuntuni sani na kowa da yaro mai zamani sun riƙe wuta a wannan sansani tare da jagoranci shugaban magoya baya bana, ana yanke hukunce hukunce, ana abubuwa. Duk da kwana biyu na wato ɗan ɗauki lokaci ban leƙa ba, amma Nura Wailare ya tabbatar min da cewar ƙwarai da gaske an masa abin da ya ji daɗi, kuma muna godiya ga baki ɗaya daidai wannan lokaci. Magoya bayan Barcelona, Allah ya ƙara haɗa kanku, kuma muna godiya 100% a wannan mataki da rawar doka taka na wannan ɗan takaitaccen sako da ku tura Nura Wailari na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kai ma Nura Wailari muna godiya da ƙoƙarin ka ko da yaushe. Shine kawai abin da zan gama a wannan mataki ƙwarai da gaske. Ka bayyana jin daɗin ka, ni ma na bayyana jin daɗi na gaskiya, dan abin ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske. Muna godiya a wannan mataki mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da su Ɗalha duka dai gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alheri. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, tabbas mun karɓi saƙon Muhammad Mu'az Zamba saboda sun doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PAOK da ci 2-0. Shi ma muna godiya 100%. Akwai saƙon shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, Abubakar Umar ‘yan Kanki, kai ma saƙon ka shigo. Kun casa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Noah da ci 2 da ci 8, kan kuma afuwa ci 8-0 suka jibji ƙungiyar ƙwallon gaba ta Noah ƙwarai da gaske. Za mu dubi wannan wasa, amma shugaba mun gode da ƙoƙarin ka a kodayaushe a wannan shafi na Kurra TV a daidai wannan lokaci. Mu dangana cikin tattaunawar sansanin Manchester United za mu faru ƙwarai da gaske, wanda suka samu nasarar doke ƙungiyar ta PAOK har da ci 2-0. Malam, Wannan wasa fa ya kasance wasa na farko da suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta PAOK ɗin, ko in ce a nahiyar Turai ma baki ɗaya, gasar cin kofin Europa da gasar cin kofin Zakaru. Wannan shine nasarar su na farko cikin kwanaki 380. Kwana 380 aka shafe Ten Hag yana nan a United ba su samu nasara a wasa ko guda ɗaya ba, ko in ce nasarar su ɗaya tak suka samu ina ga a waɗannan kwanaki. Dan lokaci na ƙarshe da suka yi nasara tun doke Copenhagen da suka yi, ba zan manta ba, shekaran da ta wuce. Eh, ƙwarai da gaske, a shekaran da ya wuce a irin wannan mataki, dan dama kwanaki 365 shine shekara ɗaya. To an kai 380 shine lokacin da Manchester United ta shafe ba tare da ta doke kowa a nahiyar Turai ba. Ina ga ta yi canjaras biyar, rashin nasara biyar. Kai malam, abin ba sauƙi. Erik ten Hag yanzu ya tafi, ya zama na cewar kamar ƙungiyar ta da ƙwallon mangoro, kuma gashi ta samu dai ta kukuta ta samu nasara a wannan kara. Ko shi Muhammad Mu'az da muke magana da shi tabbas ya tabbatar min wannan wasa ba wai ya gamsu ba ne. Kawai dai an samu nasarar shi kenan, wanda shine abu mafi mahimmanci a wannan mataki wa Manchester United, na cewar ta samu nasara a wannan wasa. Dan yanzu da ta kai matakin maki 6, tazaranta da jerin kungiyoyi takwas na farko, ƙungiyar da take mataki na takwas din tazaran maki 3 ne kacal, wanda hakan ya saka ta a mataki mai kyau na yunkurin da take na ganin cewar ta samu wannan tikiti ne dangana zagaye na 16 a wannan gasa kai tsaye, ba sai ta ƙara buga wasa wanda za a ƙara mata ba idan har bata samu nasarar shiga cikin jerin kungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin Europa ba. Wannan wasan dai ba wai ya wani gamsar ba ne, ba wai yayi wani daɗi ba ne, ba kuma an samu abin da ake buƙata ba ne. Wanda dama a wannan matakin gaba da na faɗa, abin da ake buƙata mafi muhimmanci shine wannan sakamakon. Van Nistelrooy ya san da haka, 'yan wasan Manchester United sun san da haka, kuma Van Nistelrooy ɗin nan da kake gani a wannan mataki, ni dai na burge ni aikin da yake, saboda ya riga ya zaunar da 'yan wasan nan ya gaya musu. Ya ce musu, to kun gane wasa guda huɗu ne kawai nake da shi. Mu shawo kan lamura a cikin Manchester United. Ni tsohon ɗan wasan ƙungiyar nan ne, na san muhimmancin wannan ƙungiya, don haka mu haɗa kai tare da ku wajen ganin cewa mun farfaɗo da Manchester United. Kuma dama 'yan wasan kamar da ka sani tabbas a cikin zukatansu akwai wannan yunkuri da za su yi na su gwada mana cewa ba fa su ba ne matsala. Erik ten Hag nan da aka kora shine matsalar Manchester United. Shi yasa suka dage na ganin cewa sun samu nasarori a wasanni guda biyu daga cikin uku da mai horaswa Ruud van Nistelrooy ya horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Lissafin yana tafiya masa a City, gashi wannan wasan ko ƙwallo ba a zira wa Manchester United din ba, a ƙarshe ta tsira da maki 3 har da cibe na nema. Amma in ka dubi 'yan wasan ɗaya bayan ɗaya, kaga Diogo Dalot kawai da ya buga abin da ya buga ne. Ko Bruno Fernandes idan ka cire tallafin da ya bayar, yana ƙwallo kaman ya gaji, yana yi kaman ba zai sa jiki ba, yana yi kaman dai har yanzu akwai ɗan sauran matsala tattare da shi, rauni ne da shi ko menene duka dai. Amma haka aka gangara a ƙarshe har ya ba da tallafi aka zira ƙwallo. Casemiro shine mutumin da a kwanakin baya bayan nan babu sauƙi a lamarin, yana nan yana ci gaba da lallaba, yana zakuɗa domin ganin cewa ya ba da abin da ake buƙata a tsakiyar fili. Ugarte kuma shi ma haka dai ake ta garawa kawai. Rasmus Højlund shi yau ma bai buga komai ba a wannan karawa da United ta buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PAOK ɗin nan, kawai dai ya buga wasan ne shi ba. Ko shi kansa da aka cire shi, Rasmus Højlund da ya zauna abinci girgiza kai kawai ke ta yi saboda abin bai masa daɗi ba irin rawar da ya taka wa Manchester United din a wannan kara. Alejandro Garnacho, shugaban masu asaran damammaki, shi ma dai haka aka garata. Amma mutum ɗaya da dole zai mun jinjina masa a wannan mataki shine Amad Diallo na Manchester United. Amad Diallo ɗan wasa ne wanda tun kakan da ta gabata yana taka rawar gani. Ka tuna karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar cin kofin FA? Wasan da ya ceci Manchester United ya bata tikitin dangana zagaye na gaba har ta kai ga matakin lashe kofin ma baki ɗaya. Ka tuna wannan wasan? To tun wannan lokacin ɗan wasa ya cancanci daman ya ci gaba da buga wasanni wa Manchester United. An ci gaba da saka shi jifa-jifa, wanda wasan ƙarshe a gasar cin kofin FA nan ma zan iya buga maka ƙirji in ce ya kamata ya fara wannan wasan. Amma kuma a wannan lokacin hukunci da Ten Hag yanke na fara Alejandro Garnacho da Marcus Rashford a gefe da gefe, buƙatar sa ta biya. Dan Garnacho ya zura ƙwallo, Marcus Rashford shine ya canja ƙwallo mai kyau da Kobbie Mainoo ya zura ƙwallo ta biyo Manchester United a wannan wasa. To wannan lokacin duka an riga an wuce shi. A wasannin share fage da aka murza, shi da kansa Ten Hag ya bayyana cewa wannan kakar ita ce kakar ɗan wasa Amad Diallo da zai nuna iyakar iyawarsa tare da nagartarsa a cikin sansanin Manchester United. Aka fara kakan wasa tiryan tiryan kamar za a je da shi, yana buga wasa har ya zura ƙwallo a karawa da Brighton. Daga ranar kuma shikenan yadda ka san sun kulla gaba da Ten Hag saboda ya ci ƙwallo. Tunda dama shi Ten Hag burinsa a kore shi ne, kuma gashi yanzu burinsa ya cika, an riga an sallame shi, tunda masu baka abin da kake buƙatar su kake ajiye abinci kamar Amad Diallo. To tun daga nan dan wasan kwan gaba kwan baya ne, yau yana cikin fili, gobe yana benci, wanda zaman sa a benci ba yafi yawa.
Kwarai da gaske idan ka duba zaka gani, amma kuma a ƙarshe menene bayanin? Duk lokacin da ɗan wasan ya samu damar sa yana amfani da ita ƙwarai da gaske, kuma wannan damar da ya amfani da ita ya yi amfani da ita ne a daidai lokacin da ya dace. Karawar United da Southampton a wannan wasa, ɗan wasa Amad Diallo ya haɗa damammaki guda shida, wanda ya kasance ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru, manyan damammaki guda shida, ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya haɗa irin wannan tun Anthony Martial a shekara ta 2018 a gasar ajin Premier gaba ɗaya ba. Bayan wannan karar da Southampton ya koma benci, wanda Ten Hag ya mai da benci wurin zamansa. Ban san menene abin da Ten Hag kake gani wanda ba ma gani tare da Amad Diallo da yake ajiye shi a benci kullum ba. Amma yanzu a wannan kara dan wasan ya nuna wa Ruud van Nistelrooy cewa ka bani dama na karɓe ta hannu biyu na yi amfani da ita. Ƙwallo na farko da Bruno ya saro ya dasa ta da kana iya cewa eh ya dasa ta kuma ci sa'a ta shiga. Amma ƙwallo na biyu fa zallan zunzurutun iyawa ne. Ka shigo da ƙwallon kai. Hasali shine mutumin da ya yi yunkuri na ganin ya dage ma, ya sa jikinsa da kyau aka yi fafutuka da shi, bai nuna gaza ba, ya dage har sai da ya karɓi wannan ƙwallo, ya karɓe ta kuma ya fita ya danna ta a zare kai tsaye. Ka san wannan idan kana buga game zaka ji an ce maka artu, to abin da ya musu kenan, ya shafa ta kawai ta yi kwana kawai ta kwanta a zare, magana ya riga da ya kare. To Ten Hag ya tafi yanzu, Amad Diallo ya samu damar sa kuma ya amfani da ita. Ina ga shugaban buga ba Manchester United ne abi muke magana a sansanin su na WhatsApp, nake cewa ai wawan Ten Hag ne kuma ya tafi yanzu shikenan. Dan wasan ya samu damar zai amfani da ita, kuma dole na san Ruben Amorim yana gefe yana kallon wannan wasa. Dole ne kuma idan ya zo ya yi yunkuri na ganin ya ba Amad Diallo damansa ya taka gani wa Manchester United. A irin wannan mataki da wannan yaron yake yunkuri na ganin ya sabunta contract sa, dole ka bashi tabbaci, ka bashi lokacin wasa saboda sabunta wannan contract nasa. In ba haka ba kana iya rasa shi a kodayaushe. Diallo ya cancanci yabo na musamman saboda wannan wasa shi kaɗai ya mamaye ta, duk da cewar ƙungiyar ta Manchester United mai tsaron raganta Andre Onana ya yi fice a wannan kakar kuma har yanzu bai gajiya ba. Onana yana ƙoƙari a wannan kakar. Kai akwai ƙwallon da ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta kuma an sallame shi ya taka ƙwallon zai shafa ta, ko in ce ya ma shafa ƙwallon. Na ɗauka an ci ko sai na ga Onana a wurin ya kama ƙwallon. Nake wannan Onanan wannan kakar da ba dai shi ba, Allah da yanzu Manchester United suna nan suna Onana Nana kawai an riga an bar su. Billahi lazi dan yana mugun ƙoƙari. Lokacin da ya furcin cewar wannan kakar kakarsa ne shi ma mun ɗauka kawai zai zo ya ta wasa da ƙwallo kamar yadda kakar da ta gabata ne kuma ya ba da matsala wa Man United. Amma Andre Onana yana nuna nagarta ƙwarai da gaske. Andre Onana yana nuna bajinta a wannan kakar a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan gabar. Shi kansa mai horo sa Ruud van Nistelrooy ya bayyana cewar mintuna 45 na farko ko kaɗan United ba ta yi ƙoƙari ba, amma mintuna 45 na biyu sun ɗan inganta abun kuma shi sa suka zira ƙwallaye. To inganta amma dai bai fi minti 15 zuwa 20 suka buga da wannan zafi-zafin da har Amad Diallo ya zira ƙwallo ba, daga nan shikenan. Kawai dai an lallaba. A ƙarshe mafi mahimmancin wa United shine ta samu sakamako kuma ta same shi kurkus, magana ya riga da ya kare. Kuma ɗan wasan da dole a jinjina shine wannan Amad Diallo da kake gani. Jama'a ina Gambo Umar ne kam an kori ta na ganzu shikenan ba shi da damuwa ya bace. Wallahi da safe muna nan muna ta buga da manya a sansanin su, wai ina ba su shawara ina cewa ni dan adawa ne, karin ba su shawara nace duk adawa na ka sani, in gaskiya ta zo za mu gaya maka ita, babu abin da ya dame wai gwanda su je su yi shawaran Pep. Pep kan maka shine ai kashe kuɗi. Billahi da yadda ta ga hallaka ko ta fannin shi ma haka Pep zai. Amma fa ko shi Amorim din kamar yadda na faɗa idan ya zo ni dai ba zan fito in yi korafi ba sai bayan shekara 2. Ba zan ce maka komai ba sai dai kawai tsaya ga menene yake ƙoƙarin yi tukuna. Dan kakan wasa ta bana kan ma bana lissafi da ita ko kaɗan. Bayan wannan kakar zan yi lissafin kakan wasa biyu na gaban zuwa wannan 2027 din da aka bashi. Nan ne za mu duba mu ga wai menene ma tukunan Amorim din yake yi a United. Amma yana buƙatar dogon lokaci musamman idan kai la'akari da irin yadda suke tafiya yanzu. Mintuna 45 ɗin na farko, mintuna 45 ɗin na biyu ma wasu da kawai an buga ne saboda a cika ka'ida. Amma ba wai dan ƴan wasan suna buga dan suna so ne su taka rawar gani kamar da muke gani a sauran ƙungiyoyi ba gaskiya. A wannan mataki bara mu je shagon Bala Special Suya mu karɓi wannan sako alabashi idan mun dawo sai kuma mu ɗora a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙwarai da gaske.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya.
Domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya, ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi, zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Tsallake waɗannan bayanai daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da shagon Bala Special Suya, mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, filin wasa na Stamford Bridge. Shi yasa nake maka wani lokaci ba amfanin matsaya mu kallo su wasannin, saboda ba su da amfani maganan gaskiya. Yanzu irin wannan karawan da Chelsea ta kama na wannan ta mata mugun duka malam, ana maganan ci 8-0. Inda kasan Chelsea da Manchester United kai da Arsenal shekarun da suka gabata a filin wasa na Old Trafford da United ta nika Arsenal da ci 8-2. To haka Chelsea ta kama wannan ƙungiya ta wato Noah, suka musu dukan na kama, suka jajjage su, suka tabbatar da cewa sun ba su ruwa, suka musu caskan shinkafa tare da yi musu dukan sakwaran Lagos ƙwarai da gaske. Abin da suka musu kenan a wannan ci 8, ai ba wasa ba ne, kai ba ka sani. Wallahi sun daka su. Yan wasan ƙungiyar ta wato Noah sun gagara yin komi ma. Wallahi sun gagara komai, kawai dai sun je sun buga wasan ne shikenan suka tafi gida. A wani mataki ma su suka dinga tafka kurakurai. Dan dama wannan wasan sai dai ka ba da dama wa ƙananan yan wasan ka kamar da shi Maresca yi. Dan ya ba da dama wa sauran ƙananan ƙananan yan wasa da suke buƙatar mintunan taka wasa ne a cikin sansanin Chelsea. Kuma sun taka, sun samu lokaci isasshe, sun nuna iyakar iyawansu ƙwarai da gaske, musamman irin su Modric wanda suke buƙatar zira ƙwallo domin ƙwarin gwiwan su ci gaba da farfadowa. Kaga Joao Felix ma a wannan kara ya nuna bajintarsa, shi da Enzo Fernandez, wanda Enzo Fernandez yana fuskantar ƙalubale yanzu haka na samun lokacin taka wasa a Chelsea. Saboda me? Idan kai la'akari da cewar dan wasa wato menene sunansa ne ma, Romeo Lavia ya yi lafiya yanzu ya farfado, da shi da Moises Caicedo su ne 'yan wasa guda biyu da suka mamaye tsakiyar fili wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a 'yan kwanakin baya bayan nan. To kaga shi ma wannan kara nuna bajintarsa. Joao Felix, kamar yadda mai horo sun kyauta, ba zai iya amfani da shi a gasar ajin Premier ba saboda yanayin daidaiton tawagarsa. Kaga dan wasa menene sunansa Cole Palmer baya nan ma, amma ka kalli yadda suka nika wannan ƙungiya ta Noah a daidai wannan lokaci. Wannan Conference League din ma dai ana buga shi ne dai kawai dan a buga. Amma malam, irin waɗannan kungiyoyi ina amfanin su? Kawai dai ƙarin wasanni ne zama da cewa ana cin gaba da samun kuɗin shiga, ana buga wasanni, kamfanonuwa suna ɗaukan nauyi, ana samun a haskaka a talabijin a kalle su, kawai shine. Amma ba wai don suna wani ƙatarwa ba. Menene wani Conference League, su wani wai Noah Panathinaikos ɗin da suka casa wasan su na baya. To Chelsea dai wannan kakar na ga muku, idan ba ku lashe wannan gasar conference ɗin ba, duk aikin banza kuke yanzu. Shine kawai ku nuna mana kun fi ƙarfin gasar, ku nuna mana kun fi ƙarfin ta. Kuma dole mu ga Manchester United su gode wa Allah fa, saboda da ba dun wannan gasar cin kofin FA ba, da yanzu su suke cikin wannan shirman gasar. Dan wannan shirme ne, wannan gasar cin kofin menene conference din, billahi ladhi shiriri ta ne kawai dai ana buga haɗi yawa. Amma sun samu abin da suke buƙata, shikenan wuce wajen kawai. Sun samu sun tsira da mutuncin su, kuma ƴan wasan gaskiya sun taka rawa. Kaga su Christopher Nkunku, wai na ga ƴan Chelsea yanzu su ne suke bayani ana cewa Christopher Nkunku ya fi Muhammad Salah zira ƙwallo. Kaji ba, wai Salah na da ƙwallo 9, Nkunku na da 10. To a wani gasanni ka ci a Premier mana in ka iya. Shine kawai abin da zan gaya maka. A to ko ka je ka buga ta a gasar zakaru yadda Salah ke yaga mutanen nan, kai ma ka je ka yaga suka ci. Ba ka kama wasu makanikai da menene sunan abin, ma'aikatan wani gidan menene za a ce ne, magina, ka ci zalunsu, shine zaka zo kana cewa wani abu ba.
Ka je ka buga ta a Premier ko ka yi ta a gasar zakaru, shine za a yi magana. Joao Felix ma ana cewa ya fi Bukayo Saka zira ƙwallo, shi ya ci a Premier mana idan ya iya. Baka da ƙwallo ko ɗaya a Premier, ana lissafin ka ci wani ga ƙwallo huɗu a Carabao, ka ci ƙwallo biyar a gasar Conference, ka ci 10, ka ci a Premier shine damuwar mu. Ko kuma ka je gasar zakaru ku taka tare da manyan zakaru masu jan kai ka nuna iyawa shine. Me yasa ba ku Manchester United haka ban haka ne? Me yasa ba ku doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ba? Da ku ga Arsenal ai. Abubakar Umar ɗin kanki cewa haka za ku yi Arsenal ba. To shikenan, mu zuba ido mu gani yadda wasan zai gudana, shine kawai abin da zan gaya maka. Ba a baki ba ne, a buga ta a ƙasa, a saka ta akan ciyawa mu gani. Ciyawa ake ball ba a baki ba. Yawa ba harshe ba ne yake ƙwallo, takalmi ne ake saka ɗaure kafa a buga ƙwallo ta hanyar da ya dace. To jinjina dai ka Chelsea ta samu nasara da ci 8-0, shikenan an wuce wajen. Za su ce na zazzage su kuma sun ci 8. Gasan ne ba shi da amfani da annabi. Kai ba ajiye su a gefe ma yanzu. Dan ba wani abu a Chelsea nan bayan wannan wasan wallahi shine kadai abin da yake a cikin ƙungiya. Kuma ƴan wasan su ma manya manya duk ba su buga ba, Jackson ba, Cole Palmer kamar yadda na faɗa ba, su ma Duke. Na ga Jadon Sancho shi ma kamar yayi tafiya ne ko mai Allah kadai san me wallahi tallahi. Allah ya kyauta. Kai ku tsaya ma mu je shagon Suleiman a wannan mataki. Idan muka karɓi wannan sako kawai sai mu ɗirka ta mu tafi birnin wato Barcelona a daidai wannan gabar da Madrid, saboda akwai bayanai ƙwarai da gaske. Sosai ma ku bara mu je mu dawo. Ina masu neman tunnel, tabbas sauƙi ya same ku a wannan mataki ƙwarai da gaske. Saboda idan kana buƙatar tunnel Super 25 kake so ko Super 30 ko Super 40, ƙwarai da gaske sauƙi ya same ka a wannan mataki, tunda fa tabbas akwai Suleiman wanda ya kawo maka bayani kai tsaye dangane da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel. Ba ma a wannan mataki ya tsaya ba, duk wani abu da kake buƙata wanda ya shafi tunnel gabaki ɗaya, kamar yadda Turawa suke faɗa wai pieces, zaka same shi a wajen Suleiman insha Allahu. Akwai azil na Super 25, Super 30 da kuma Super 40 duka a wajen Suleiman insha Allah idan ka dangana zaka samu wannan abu gabaki ɗaya. Akwai azil na Dangote a wajensa ƙwarai da gaske. Kazalika ba fa a nan bayanin nasa ya tsaya ba ƙwarai da gaske, saboda akwai bayanai da suka shafi maganar spring na Dangote duka akwai a wajensa, akwai center tunnel 25 da 30 duka insha Allah in ka dangana wurinsa zaka samu. Kazalika akwai copper spring, wato shi ma a wannan shagon Allah da na Suleiman zaka same shi in Allah da wanda wannan copper spring din 30 akwai shi. Akwai plate na kan azil na super 30 duka akwai a wannan ɓangaren Allah da. Akwai clip ƙarami da babba kamar yadda Turawa suke faɗa wai small da kuma big, to akwai shi a wajen Suleiman in Allah ya da a daidai wannan lokaci. Kazalika a wannan wuri ma dai ba nan bayanin sai ya tsaya ba, saboda tabbas duk wani abu da ya shafi maganar hub da drum duka akwai shi na super 25 da 30. Akwai brass bushing wanda shi ma na super 25 da 30 akwai sa a wajen Suleiman din Allah ya da idan ka dangana shagonsa zaka samu ƙwarai da gaske. Kazalika akwai drum na Dangote wanda akwai inci 9 akwai kuma inci 7 insha Allahu idan ka dangana zaka samu. Akwai bayanin da ya shafi maganan beam na super 25 da kuma super 30, akwai center board da kuma washa duka a wajen Suleiman a daidai wannan lokaci. Duk wani abu da kake buƙata in dai wai harkan tunnel ne, ka je wajen Suleiman kawai an kulle ƙofa. Ba a ko ina yake ba, illa iyaka kawai ka dangana Nnamdi Azikiwe da bypass da ke sabuwar Fanteka. In Allah ya da kana dangana wannan yanki ko ka lalube shi a kan lambar waya 08064073720 ko kuma 07017615988. In Allah ya da duk wani abu da ya shafi maganin tunnel Suleiman ya kama sauƙi, ka lalube shi domin ganin cewar ka samu bayani da ya shafi maganin harkar tunnel cikin kwanciyar hankali da kuma biyan buƙata insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Suleiman a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda tabbas akwai rikita-rikita da yake faruwa a cikin wannan ƙungiya a halin yanzu. Suna gwagwarmaya na ganin sun doke abokan karawa a wasanni. Ina kallon Jamilu Likoro yana bayanin sa da kyangan na kina kula shi, ina kallon sa a shafin Facebook, ina kallon sa a watan ma a sansanin su na magoya baya Real Madrid yana ta jawabi, yana ta kare Kylian Mbappe, yana ta to mu dai mun ga muku Mbappe nan haradu shi yana ɗaya daga cikin damuwar Madrid, billahi lazi. Ni tunda ma na kalli bayanin da Thierry Henry dangane da ɗan wasan da tawagar Real Madrid gabaki ɗaya, na gane cewa tabbas yana ɗaya daga cikin matsalolin ƙungiyar a halin yanzu. Sai dai ku zagi Ancelotti ku gama zagin sa gaba ɗaya, amma wannan bayanin da Henry na ga maka a wasa guda ɗaya fa kusan sau 15 Kylian Mbappe kawai tafiyan sa yake a tsakiyar fili, Bellingham yana aikin sa, kuma ya gama wannan aikin ya zo ya nasa, to abin yi mai yawa. To a sansanin Real Madrid da yanzu Ƙungiyar tana buƙatar maki 15 na ganin ta shiga cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a gasar cin kofin zakaru daga zarar an karkare waɗannan wasanni na rukuni da ake fafata sabon salo, wanda hakan yana nufin ƙungiyar dole ta lashe wasannin ta guda uku a cikin huɗu da suka rage. A cikin wannan guda hudun fa da suka rage, zaka tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield, za ku je Bergamo ku tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, kafin kuma ina ga Stuttgart ne ko RB Leipzig afuwa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest su ne jerin ƙungiyoyin da suka rage wa Real Madrid da za ta tunkara. To bayanin shine a wannan mataki ta ina wannan maki 15 ɗin za su fito nasara a wasanni guda uku. Ƙalubale dai a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ita ma ta sani ƙwarai da gaske. Anfield dai ba sauƙi yanzu gaskiya. Ba gamu ma babu abin da ya dame su, su ba su da asara, shi yasa hankalin su ko tashi bai suke buga wasanni cikin kwanciyar hankali suna ba da matsala wa mutane. Gwamma gwamma Salzburg da su da Brest, wannan ma za Madrid za ta iya take wuyansa, amma a matakin da ƙungiyar take ne yanzu ma ba za ka iya saka kuɗinka a ko ina ka ce Madrid tana iya doke kwa ba yanzu, maganar gaskiya kenan. To shine dai, amma ƙungiyar wani yunkuri take a halin yanzu na ganin an samu sauyi kan waɗannan lamarin ne. To dai Kylian Mbappe babu shi a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa da suka dangana gasar cin kofin Nations League ko ya tabbas Nations League. Jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa da za su murza wannan gasa na cin kofin Conference League. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa Didier Deschamps ya bayyana cewa sun gana da Kylian Mbappe kuma ya yanke hukuncinsa bayan wannan tattauna da suka yi na cewa ba zai kira wannan ɗan wasa ba, wanda yana ganin shine abin da ya dace. Ya bayyana cewar Mbappe na son zuwa sansanin ƙungiyar ta ƙasar Faransa, amma ya bayyana cewar bai kira shi ba saboda wasu bayanai da ba su shafa harkar ƙwallon kafa ba, shi yasa ya ƙi kiran wannan ɗan wasa. Bayan nan rahotanni sun fito, ka san manema labarai ba a raba su da kawo rahoto. Yawa rahotanni sun fito sun tabbatar da cewar dalilin da yasa ɗan wasa Kylian Mbappe bai je ba saboda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a wannan ganawa da suka yi, Mbappe ya ga masa yana so ya da kan ganiyarsa tukunna kafin ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ya ci gaba da murza wasanni. Kamar Mbappe nan ne zuciya ba zai ƙara murza leda wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa ba sai wasanni masu muhimmanci. Mun sani ai. Mun sani. To ya ce Madrid ne damuwarsa yanzu saboda yana son lashe kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2025. Shin lissafin yana tafiya ko yadda ya kamata? Akwai matsala ba. Akwai matsala gaskiya. To dangane da maganar inganta tawaga, Real Madrid an bayyana cewa a wannan mataki fa sun yi imanin wannan tawagar nasu tana da abin da ake buƙata na ganin sun shawo kan lamarin a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa hukunce-hukunce da Madrid za ta yanke kan inganta tawaga a watan Janairu zai faru ne bayan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda wannan kara da Liverpool shine zai kasance kamar zakaran gwajin dafi. Tunda ka san daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe Madrid za ta tunkari ƙungiyar ta Liverpool, wanda bayan wannan wasa sai a yanke hukunci, tunda daga nan sai watan Disamba, daga watan Disamba kuma sai Janairu inda za a buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa. To dangane da maganar jerin 'yan wasan da Madrid za ta ci falo, kai to wai ma Madrid duk wannan gwagwarmayar da suka yanzu ba su ga zakaran gwajin dafi ba sai yanzu suke neman zakaran gwajin dafi saboda Allah ne. Duk dukan da suka sha a kwanakin baya bayan nan hakan bai ishe su ba kenan. To wataƙila zuwa watan Disamba in kun ƙara da kuwa ko a yanke hukuncin ta hanyar da ya dace. An bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu tana nazarin ka ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a watan Janairu, wanda tana ganin zai yi wuya. Amma ɗan wasan yana ɗaya daga cikin muhimman 'yan wasa wanda ƙungiyar ta Real Madrid take sa ran cewa za ta kawo su nan ba da jimawa ba. An bayyana cewa idan kaga Madrid ta ɗauki Trent Alexander-Arnold a watan Janairu so sai dai idan Liverpool ta ce mata kun gane yanzu ku zo a tattauna a gaya za a yi. A tattauna a gaya za a yi na ganin an sallamar da wannan ɗan wasa. Amma a wannan mataki Liverpool hankalinta a kwance ke, ba ta da wani damuwa, kuma tana son Trent Alexander-Arnold ya ci gaba da kasancewa a cikin togar 'yan wasan ƙungiyar yana taka mata rawar gani. To ku bashi kontragi mana, shikenan. In dai har kuna jin daɗin sai na jin daɗin ku bashi kontragi, in ba ku bashi wannan kontragin ba duk wannan labarin banza ne. Kawai dai za mu ci gaba da jin su ne ana wucewa, kuma ana tafiya ne damar Real Madrid na karuwa na ɗaukan wannan ɗan wasa. Shekara ta 2025 a cewar bayanai zai zama shekara mai matuƙar muhimmanci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wajen inganta tawaga. An bayyana cewa za ta yi cefane tun daga watan Janairu, ana tunanin tun daga nan za ta fara cefane, wanda an bayyana cewa yanzu haka ta fara bincike 'yan wasan baya ta tsakiya, 'yan wasan gefe da gefe biyu da uku duka ƙungiyar ta Real Madrid tana nazarin kawo su. Ni duk wannan rahotannin wallahi bana sayan su yanzu. Bana saya. Kawai damuwa na in gani a ƙasa. In ba za ku mun a ƙasa ba duk wannan bayanan da kuke raba manema labarai duk aikin banza ne. A rado ina gaya maka.
Yanzu tawagar Madrid har sai an tsaya na ta ku fara cefane tun yanzu kawai, ana buɗe watan Janairu kasuwa na zuwa muga 'yan wasa kawai suna zuwa, wanda dama kun riga kun kulle yarjejeniya kun siyo su. Shikenan, lamba biyun ka guda ɗaya, lamba ukun ka duk ba su da amfani. Bangaren tsaron ba ta tsakiyar Alaba bai dawo ba, haka za a barka da Militao wanda kaga yadda AC Milan ta gauraya shi, Leao shi kaɗai ya jirkita su gabaki ɗaya. Antonio Rudiger ne ma da sauƙi. To tsakiyar fili ba kana buƙatar mai riƙe ball. Muna ga muku wannan maganar kullum, amma mutane suna gani kamar adawa ne. Amma kana buƙatar wanda zai riƙe ma ball a tsakiya kamar yadda Toni Kroos yake kafin ya bar ƙungiyar. In ka samu wannan to shikenan. Mbappe kuma gyararrakin da yake buƙata suna da yawa ne. Babu ƙwarin gwiwa a lamarinsa, babu komi, kawai yana ƙwallon ne kamar an tilasta masa yi dole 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 sai ya buga yanzu. Shine matsala. To maganar raunukan 'yan wasa fa karuwa suke a cikin sansanin Real Madrid ina ga maka. Mun san ɗan wasa David Alaba yana can yana jinya, mun san Thibaut Courtois har yanzu shi ma bai dawo ba, Dani Carvajal yana ɗakin jinya babu mummunan rauni da ya samu, Aurelien Tchouameni ya fita a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan a hutun rabin lokaci da rauni. Federico Valverde an bayyana cewar ɗan wasan yanzu haka ya shafe sama da wata guda yana fama da ciwon baya a cikin sansanin ƙungiyar, wanda hakan tabbas yana kawo masa ƙalubale wajen taka wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kuma shi a kullum damuwansa shine idan har Ancelotti ya ce masa yana buƙatar sa, ɗan wasan ko me yake ji zai kaɗe takalmin sai fito kuma a je fagen daga. Wanda an bayyana cewa idan har Ancelotti ya buƙace shi a karawa da Osasuna ma ɗan wasan a shirye yake ne kaɗe takalman sai koma fagen daga dan ya kare bajin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da kuma aikin Carlo Ancelotti. Ka ji masu yi dan Allah. Malam wannan babu wasa a lamarinsa ba. Wallahi allazi ba shi da a ce mutane za su ɗauki aikinsu da muhimmanci kamar yadda wannan yaro ya ɗauka, da labari ya sha bamban a wurare daban-daban a ina ga maka. Yaron jamuya ne. Kwarai ko da gaske jamuya ne. Amma bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance tunda Carlo Ancelotti zai gana da manema labarai a ranar wato Juma'an nan. Tabbas in baka samu bayanai za mu tabbatar maka da raunin dan wasa Federico Valverde da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi ma David Alaba an bayyana cewa nan ba da jimawa ba zai dawo, wanda rahotannin sun tabbatar da cewa da yiwuwar zai iya dawowa a farkon shekara ta 2025, makonnin farko na wannan shekara ta 2025. A nan ne ake nazarin wannan dan wasa, wato dan wasa David Alaba na ƙungiyar ta Real Madrid zai dawo. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Kwarai ko da gaske kai mu dangana birnin Barcelona tunda mun zo ƙasar Spaniya kafin mu je Arsenal na ga maka akwai bayanai Arsenal ɗin nan sosai ma kuwa dangane da Edu da wato magoya bayan ƙungiyar da shi kansa Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma kafin sannan Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona bayan karawansu da Crvena Zvezda ya bayyana cewar ƙungiyar ta Barcelona a wannan mataki tabbas ta ɗauki waɗannan maki uku masu muhimmanci da yake buƙatar ƙungiyar ta samu. Ya ce ɗaukan maki ba shi da sauƙi a irin wannan gasa ƙwarai da gaske, kuma bayan nan maki sun taka rawar gani hakan kuma a wajen gida suka taka wannan rawa suka kwashi waɗannan cikakkun maki uku domin ganin cewa sun ci gaba da jan zaransu a gasar cin kofin zakaru, musamman bayan tuntuɓe da suka yi a karawa da Monaco. Ka san kafin wannan wasa na ga tun baya da aka dawo daga hutun wasannin ƙasashe yake yana da wasanni shida da yake so ƙungiyarsa duka ta lashe su, kuma yanzu ta lashe biyar saura ɗaya tak ƙarshen mako Real Sociedad, daga nan kuma shikenan an tafi hutu sai bayan an dawo. Ka Hansi Flick ɗin nan yana bala'i yanzu kam, gaskiya kenan, yana nan yana bala'in sa yadda yake so. Wallahi ƙungiyar nan tana wuta wuce tunanin ka, ƙwallo kawai suke ci ba wani ɓata lokaci. To mun ga rawa da suka taka kam a Crvena, mun ga rawar da suka taka na duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mun gani da suka jibgi jerin kungiyoyi daban-daban da suka tunkara a wannan kakar, wanda ɗaya daga cikin su Bayern Munich ne ita ma na ƙasar wato Jamus, wacce ta kwana biyu tana ba da matsaloli wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Amma yanzu kam abubuwa sun farfaɗo kuma abubuwa suna ƙara kyau, gashi 'yan wasa suna ƙara dawowa daga rauni ana ci gaba da tafiya. In har ya samu 'yan wasan bayan nan, ni shine tsoro na, an suka samu 'yan wasan baya da za su iya dinga sauya abubuwa a duk lokacin da suka ga dama, shine inda tashin hankali yake. Amma fa kar ku irin ta Madrid, a ce za ku sai Mbappe ku zo ku fara bala'i, sai kuma ku sai Mbappe abubuwa su rincaɓe. Amma dai Hansi Flick jamuya ne shi, duk wanda yake bashi matsala ba ruwansa, zai jibga shi abinci ne kawai a cigaba da tafiya. Ansu Fati ma ni nake tausaya yanzu, Ansu Fati yanzu dan Allah ta ina zai iya cire Rafinha a cikin wannan tawagar ko Lamine Yamal ko Lewandowski? Ai ma ka san sai dai ci gaba da kallo daga benci kawai, ya ci gaba da lallaɓa da shi. To dangane da Lewandowski, Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar da cewa da ya san Lewandowski ya kai matakin ƙwallaye 99 a gasar cin kofin zakaru, ya ce da zai yi wuya ya cire shi, da ya bar shi a cikin filin wasan karkare wannan wasa da shi, ko zai samu damar zira ƙwallonsa ta 100 a gasar ta cin kofin zakaru.
Wato ka san daɗin abin shine ko masu horaswa wallahi ba su cika sanin lambobin da 'yan wasan suke da shi na zura ƙwallo wani lokaci sai bayan an tashi a wasa kamar wannan ya suke sani. Shine inda damuwan yake. Amma da a ce suna bibiyan abin da ke wani lokacin za su ƙyale kaka, amma da a ce irin wasan ƙwallayen da yawa ne haka, ko yana harin wani tarihi ne dama tuntuni kowa yana sane da wannan tarihi, to da shi ma Hansi Flick din zai sani. Amma irin wannan ɓoye wanda mutane da yawa ba sa ganin Lewandowski yana ɗaya daga cikin 'yan wasa a gasar cin kofin zakaru wanda suka taka irin wannan rawa, shi yasa abin zai kai kamar a ɓoye yake sosai mako. Amma dai a wannan mataki tabbas Hansi Flick kusan yayi nadama a kalamansa na cire dan wasa Robert Lewandowski a karawar da Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crvena Zvezda. Amma ni dai cire shin ma ya mun yawa, duk da zaka ji magoya ba suna korafi, ina ganin su Alhaji Aliyu nan a sansanin Barcelona da shi da su bana ina kako a daren wasan da aka buga daren ranar Laraba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona suna korafi bai kamata a cire wani baya bayan ya ɗauki wuta Rafinha kaza da kaza wa mutuwa da to ai bayanin guda ɗaya shine ɗan wasan nan fa na gaya maka wasannin da yawa dole sai ana lallaba su ana rage musu mintunan wasa, musamman ma tsoho irin Lewandowski da ya kai 30 da nawa yanzu da shida, to kaga sai kana lallaba shi kamar tsohuwar Vespa haka zaka masa, ko ta tsohuwar motanka, kamar yadda Alhaji Aliyu na mahutan ne je ɗauko ta tsohuwar motar sai kai ta gyara kwanakin baya, wai su ajiye muna jiran sa tun kusan ƙarfe 12 rana har ƙarfe 5, billahi lazi. To Lewandowski kenan sai ka lallaba shi, kai kama sai da ka lallaba hankali kafin a karkare ya, to haka zaka lallaba Lewandowski nan yanzu tunda ma yana ci maka kullu, kaga ai ka samu abin da kake buƙata. To shine da bayani, amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a wannan mataki dangane da Lewandowski, wanda na san zai wuya karkare wannan shekaran bai ci ƙwallon na 100 a gasar ta cin kofin zakaru, tunda akwai sauran wasanni biya, kuma wasannin ba su masu ɗumi ba ne naka. To ka gani ko masu ɗumi ne ma Lewandowski ka wannan kakar waya ma bai ci ba, har Madrid ya zira musu ƙwallo na ga maka, ko da yake yanzu Madrid an ce wai su ne menene Manchester Ingila ake ce musu ko menene, to Allah dai kyauta. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ya mu je nan kafin mu je Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dai a wannan mataki kan maganar raunukan 'yan wasa, an bayyana cewa Declan Rice a wannan mataki ya karya babban yatsarsa ne. Za su binciki lamarinsa nan da awanni 48 domin ganin cewar sun sani zai iya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a ranar Lahadi ko ba zai iya ba. Amma ɗan wasan an bayyana cewar da yiwuwar zai tunkari wannan wasa ba, saboda ɗumin wannan wasa, yanayin yadda wannan wasa ya kasance da kuma kalubalen da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take fuskanta, saboda tana ganin bai kamata ta buga wasanni da dama haka a gasar ajin Premier ba ta samu nasara ba, musamman ƙungiyar da take harin lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To dole ne dan wasan ya san yadda za a yi ya shigo a mintin da Mikel Arteta yake buƙatar zai zo tallafa kungiyarsa na ganin ya samar mai sakamako a daidai wannan lokaci a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Idan suka kuskure a wannan wasan, Liverpool ɗin ta samu nasara maki 10 ya cika. To kaga babu kofan kuskure kenan. Ko City ma idan ta samu nasara tana ɗiban tazaran ya kai matakin maki 8. Kaga an tafi an bar Arsenal kenan ban kwana. Shine abin da suke hari a wannan wasa, kada ya zama da cewa an musu wannan ban kwana tun yanzu. To za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Allah ya kai mu ranar wato Asabar ko Lahadi da safen Allah da sharhi zai fita dangane da wannan wasa. A sansanin Arsenal har yanzu an bayyana cewa mako mai zuwa shine lokacin da jagororin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙarƙashin jagorancin shugabansu Mikel Arteta, Richard Garlick da kuma mataimakin chairman ɗin ƙungiyar ta Arsenal Tom Lewis za su gana da mamallaka ƙungiyar wato Kroenkes kenan kamar da ake faɗa a turance, domin ganin cewa sun tattauna kan shirye-shiryen su na tunkarar shekara ta 2025. Jason Eto an bayyana cewa shine mutumin da zai wakilci ɓangaren da suke bibiyan 'yan wasa da kuma cefanusu a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Eto an bayyana cewa shine mutumin da ya kama aiki a matsayin wato mai sharhi akan faifan bidiyon wasanni, kuma ya aiki tare da Edu wanda a wannan lokaci ya zama mutumin da ya taka rawar gani kuma mutumi na hannun dama wa Edu domin ganin cewa ya tallafa masa a wannan aiki. To a wannan lokacin ne aka ɗaga shi aka shiga matakin mutumin da zai kasance jagora da zai ci gaba da wato tattaunawa kan maganar cefano ɗan wasa da kuma kasu cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kamar da bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin wannan ƙungiya ta Arsenal. To inda bayanin ya kwana a wannan mataki shine an bayyana cewa Jason Eto mutum ne wanda ya taka rawar gani a shekarun baya, kuma mutum ne wanda a daidai wannan lokaci zai tallafa ƙungiyar ta Arsenal wajen cike gurbin da Edu ya bari. Kasan an ce sun yi aiki tare ai. To shine mutumin da suke tunanin zai cike wannan gurbi na wucin gadi. Ya tallafa Edu wajen yarjejeniyar kawo 'yan wasa. An bayyana cewa ya iya magana da yaren ƙasar Portugal kuma ya kasance mutum wanda ya san mutane sosai a nahiyar Turai.
To shine zai cike wannan gurbi na wucin gadi domin ya tallafa wa Mikel Arteta da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kada ya zama da cewa an bar su ba kowa. Edu a nasa ɓangaren an bayyana cewar ya fusata musamman kan yanayin aiki da aka bashi, wanda an rage masa ƙarfi sosai, an kulle shi a wani guri guda inda a nan ne ake tsammanin duk wani abu da zai kawai yi shi a wannan wurin. Arsenal ta ki ta buɗe masa ƙofa, ya zama da cewa ya mamaye dukkan wajajen da yake buƙata. Ina ga mun yi wannan bayani a kwanakin baya bayan nan bayan Edu ya bar Arsenal. An bayyana cewar Edu ana sa ran cewar a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest da sauran jerin ƙungiyoyin da ƙungiyar ta Nottingham Forest jagoran take da mallaki zai samu dukkan wannan abu da yake buƙata, wanda an bayyana cewar a cikin sansanin Arsenal mutanen da suka san shi sun yi imanin cewar ya buƙaci ƙarin girma tare da ƙarin wato a girmama aikinsa a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal wanda ya rasa. To kaji inda zancen ya kwana fa kenan. Yawwa, inda zancen ya kwana kenan. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin mu koma, saboda akwai rikicin gaya maka. An bayyana cewar Edu shine kullum yarjejeniyar cefano Riccardo Calafiori tuntuni. Yawa, amma mahukunta a cikin Arsenal sun ƙi yarki amincewa a kammala wannan yarjejeniya saboda su suna ganin dole sai an cefanar da wani kafin ƙungiyar ta Arsenal ta ɗauko Riccardo Calafiori dan a buɗe ƙofa kada ya zama da cewar an yi yunƙurin kare doka. A ƙarshe Arsenal ta cefano Riccardo Calafiori ba tare da ta sallamar da kowa ba, saboda suna ganin a wannan lokacin Real Madrid ta fara matsa ƙaimi na ganin ta ɗauko wannan ɗan wasa, shi yasa suka yunkura, amma ba wai dan su girmama aikin da shi wato Edu yayi na ƙulla wannan yarjejeniyar kawo Riccardo Calafiori ba. An bayyana cewa wannan abu ma ya ƙara fusata shi ƙwarai da gaske a cikin sassanin Arsenal. To ka ji bayanin dai. Amma zan so in san ma Calafiori tukunna ma Arteta ne ce a kawo shi ko kuma Rikaci Edu ne ya saya. Don ka san akwai bayanan da suka ce Arteta shi ya ce masa ma ba zai karɓi kowa ba in ba ɗan wasan da ya ce shi yake so a saya masa ba. Lamarin Arsenal ɗin nan da Edu nan akwai rikici ba da yawa ba. To yanzu kan babar su ba ai kenan. Har yanzu dangane da Arsenal, tunda sun shiga shirin tunkarar shekara ta 2025, an bayyana cewa har yanzu tana da sha'awar cefano Benjamin Sesko, wanda yanzu haka yana da wato kuɗin fansa a cikin kontraginsa na fam miliyan 55 wa duk mai buƙatar ɗauka. Arsenal an bayyana cewa tana bibiyar lamarin a daidai lokacin da suke shirin tunkarar kasuwar musanyar ɗan wasa guda biyu da ke tafe watan Janairu da kuma na ƙarshen kakan wasa. Benjamin Sesko an bayyana cewa tun a kasuwar da ta gabata ma fa yayi yunkurin ba Arsenal muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma inda aka samu matsala shine tambayan da ya shin zai samu isasshen lokacin taka wasa, wanda a wannan lokaci Arsenal ta gaya masa kai tsaye ba zai yiwu ka samu kai tsaye ka zama lamba taran ƙungiyar ba saboda dan wasa Kai Havertz. Havertz ne dan wasan da Arteta ce zai dinga buga masa gurbin lamba tara a wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ta wato Arsenal, kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga dai laifin Arteta ne da Arsenal ba su ɗauki lamba tara ba kenan. Yawwa, kawai shikenan. Dan dai da sun amince wannan Benjamin Sesko zai buga wasa a matsayin lamba taransa na farko, ai kaga da an wuce wajen. To in dai za mu tafi waɗannan rahotanni kuma kai tsaye an gaya maka ne kawai. Arteta ne mutumin da yake baya buƙatar wannan ɗan wasa tunda ba a bashi tabbacin zai samu isasshen lokacin murza wasa ba. Allah ya biya Mikel. Arteta yana da matsala wallahi. Abin sai a hankali, amma shi yake da tawaga, shi yake da hukunci, shi yake da alhakin yanke duk wani hukunci a cikin sansanin ƙungiyar. Yanzu ga shi ga Havertz ai. Lissafi kawai ya kwaɓe, an gagara cin ƙwallo, duk da wani lokaci gaskiya shan ƙwallo yana da alaƙa da sa'a. Kawai shine Arsenal ta yi rashin sa'a ne kawai a wannan kara da Inter Milan. A sansanin Liverpool, kafin mu karkare ta a City, an bayyana cewa ƙungiyar yanzu haka ta shiga lissafin yadda za a yi sabunta kontragin Luis Diaz a daidai lokacin da ke ƙoƙarin kammala tattauna da Ibrahima Konate. Ba a yi maganar Trent ba, ba a yi maganar Van Dijk ba, ba a yi maganar Salah ba. Luis Diaz ne za su sabunta kontraginsa. Saboda ya zira ƙwallo uku a gasar cin kofin zakaru, kuma wannan kakar yana ƙoƙari, ya ci United biyu, ya zira ƙwallo a wasanni daban-daban kawai. A lissafin yana tafiya, amma dai a dinga sara ana duba bakin gatari. Salah yau idan ya bar Liverpool a kyauta babbar asara ce. Abba Jamil B Adam da yake zagin Manchester United ko in ce yake zagin Madrid yana ce musu wai Manchester Ingila. To wallahi kusan yadda kuke ciki. Ku duba, ku dinga duba, ku gyara kwalaku. Kawai shine abin da zan gaya muku. Manchester City an bayyana cewa bayan karawarsu da AFC Bournemouth da ta doke su, ƙungiyar ta wani gana na musamman wanda an bayyana cewa an ɗauki dogon lokaci ana ganawa dangane da rawar ganin da 'yan wasan suka taka. Wanda a wannan gana an bayyana cewa an bayyana ɓacin rai ƙwarar ƙarara a cikin sansanin City dangane da rawar da ƙungiyar take taka a kwanakin baya bayan nan. Wanda akwai wani rahoto da ya fito ma da aka bayyana cewa a cikin sansanin City yanzu haka 'yan wasan sun gaji. Lashe gasar ajin Premier huɗu a jere wasa ne, kun ɗauka abin sauƙi gare shi ai. A to Ku je ku dage kawai ku sai 'yan ƙwallo yanzu. Ni sansanin City ne ma 'yan ƙwallon naga kamar sun yi kaɗan ne. Magana ta gaskiya. Ku ce kashe kuɗi kawai ku sayo 'yan ƙwallo, shine shawarar da zan baku a daidai wannan lokaci a cikin sansanin Manchester City su a waisu. Kai bara mu je mai bacci. A daidai wannan gaba da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.